يفيض القلب إيمانا ويبقى العقل حيرانا، يقول الدهر حكمته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله، ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصاعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور.
Muna yi wa 'yan uwa barka da zuwa wannan darasi namu na zato 44 kenan, wanda a satin da sati 2 da ya wuce mun fara bayani akan Idgamul Kabir, to kuma lokaci bai ba mu dama ba, muka ɗauki baiti ɗaya kawai. Satin da ya wuce ba mu samu damar yin karatu ba saboda akwai makaranta ta koyar da mata harkar yin abin da ya shafi fulawa, wato harkar yin biredi da muka buɗe a nan Kano, wanda ni da kamfanin Olam Agric muka haɗu muka yi. To ya ɗauki lokacinmu ƙwarai da gaske. Mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero shi ya zo ya buɗe, da kuma gwamna ya turo a wakili. To yau Asabar 18 ga watan Fabrairu 2023, wanda ya zo daidai da 27 ga watan Rajab, hijira ta 1444. To kuma yanzu wannan ya nuna mana cewa nan da sati 4 zai zama darasinmu na ƙarshe kafin azumi, kuma za mu ɗauki hutu, sai kuma bayan an yi sallah sai kuma mu dawo.
To gwana Zainab Tanimu Zailani, bismillah. To gwana, mun gode. To bari mu yi matashiya akan darasinmu na baya. Wannan mun ce mai Shaɗibiya ya fara daga baiti na 116 inda ya ce: ودونك الإدغام الكبير وقطبه أبو عمرو البصري فيه تحفلا. Ka riƙi idgam wanda yake kabir, babba, wanda Abu Amr al-Basri ya jagorance shi, shine kuma ya himmatu wajen tattara shi da bayyana shi. Wannan kalma muka ce dunaka kalma ce da take wato ismu filil amr, tana da ma'anar khudh, wato a riƙi abu. Tahaffala tana nufin cikar abu ko bunƙasarsa. Muka ce kuma idgam a Larabci yana nufin shigar da wani abu cikin wani abu, amma ga wato malaman ƙira'at wannan yana nufin ka shigar da wani harafi a cikin wani harafi. Shi kuma wannan muka ce idgam ɗin ya rabu kashi biyu, akwai ƙarami, akwai babba. Mun yi bayanin ƙaramin idgami wanda muka misalai na kamar idh dhahaba wa qad dakhalu. Mun kawo misalai da dama, lahammat ta'ifa, wanda na farko zai zama yana da ɗauri, na biyu kuma yana da harka. To kuma dole a yi shi da shadda. Idh dhahaba, harafi na biyu dole ya zama mai shadda. To duk mun yi wannan bayanan, mun kawo misalai na harufa daban-daban. Mun ga inda ɗa'un yake shiga cikin ta'un, ta'un take shiga cikin ɗa'un, lahammat ɗa'ifa. Mun ga kuma inda dalun yake shiga cikin ta'un, qad tabayyana. Mun ga inda ta'un take shiga cikin zalun, mun kawo kamar yalhath dhalik, yalhath dhalik. Sannan mun kawo na huɗu inda zalun yake shiga cikin za'un, cikin zadun, idh zalama. Mun kawo kuma inda ba'un yake shiga cikin mimun, irkab ma'ana, zai zama irkam ma'ana. Mun kawo na shida inda lamun take shiga cikin ra'un. Mun zo a babin idgham mutaqaribain, za mu ga bayanin wannan ga harufan da suke idgamin da yake mutaqaribain ko mutajanisain. Mun ga kuma na ƙarshe inda kafun yake shiga cikin kafun, alam nakhluqukum. To wannan dai a gurguje shine bayanin wannan. To wannan baitin da yake magana na idgami, mun ce shi Imam Abu Amr yana da rawaye guda biyu, yana da Duri, shine rawinsa na farko, yana da Susi. To duk da an ce nan Abu Amr ake magana, amma Susi shi ya kaɗaita da yin idgamul kabir. Don haka ake cewa Idgham yana ga Susi, izhari kuma yana ga rawinsa na farko Duri. To wannan shi yasa kamar yadda na faɗa a baya, na ga cewa ƙila muna iya ɗaukan wannan baitin mu sa Imam Susi a ciki, mu ce: ودونك الإدغام الكبير وقطبه أبو عمرو والسوسي فيه تنقلا. Ko kuma: ودونك الإدغام الكبير وقطبه أبو عمرو والسوسي عنه تنقلا. Ma'ana anhu daga gare shi, tanaqala wato ya karɓo. To bayan wannan kuma, wani abu da ya kamata mu yi la'akari da shi shine, duk da ba a faɗi sunan Imam Susi a nan ba, kamar yadda na ce shi ne ya kaɗaita da wannan idgamul kabir. Amma wannan a ɗariƙar Shaɗibiya kenan. Amma idan muka je a ɗariƙa ta Ɗayiba, shi kansa wato Duri yana da fuska biyu, kamar yadda shi ma Susi yake da fuska biyu wajen yin idgamul kabir ko kuma yin izhari. Haka kuma mun duba a Durra, akwai wurare 'yan kaɗan da Susi da wato Yaƙub ya yi idgamul kabir, rawuyansa guda biyu sun ɗan bambanta. Shi Ruwais ya fi yawan yi, wurare ne kamar 16 misali. To amma a cikin ɗariƙar Ɗayiba, Yaƙub ya yi tarayya da Susi wajen idgamul kabir. To sai mu tafi baiti na gaba, shine ya ce: وفي كلمة عنه مناسككم وما سلككم وباقي الباب فيه معولا. To a cikin kalma ɗaya, kamar inda baitin ya nuna, manasikakum a cikin Suratul Baqara da kuma salakakum, ma salakakum fi saqar, to yana karanta shi da idgami, manasikum da salakkum. Abu Amr ya kaɗaita wajen yin idgamin kabir a cikin waɗannan kalmomi. Banda su, babu wata kalma guda ɗaya a Alƙur'ani inda ta zo da haruffa guda biyu iri ɗaya da ya musu idgami. Akwai irin waɗannan, za ku ga kamar misali mithaqakum, kalma guda ɗaya ce, ko da yake nan wannan misali ne na ƙafun da kafun, amma kamar in muka ɗauki kalma kamar a ce shaɓaɓa, ga ɗa'un guda biyu a cikinta, amma ba a shigar da ɗaya a cikin guda ɗaya. To shi idgamul kabir, kamar inda muka ce, ya kasu kashe biyu. Akwai mutamathilain da kuma mutaqaribain, na uku kuma akwai mutajanisain. To wannan babi da muke ciki shine na mutamathilain, inda harafin ƙarshen kalma ta farko, wanda dole ya zama yana da harka, da harafi na farkon kalma ta gaba, wanda shi ma yana da harka, za su zama iri ɗaya. To wannan shi ne wanda yanzu muke dubawa. Kamar a ce ar-rasul lawajadu, lamun cikin lamun. Wannan shine misalin idgami da yake mutamathilain. Amma wanda zai zama mutaqaribain shine wanda harafin ƙarshe Na kalma ta farko da na biyu ba iri ɗaya ba ne, sun bambanta. Zai zama cewa makharij ɗinsu ba ɗaya ba ne, kamar bayyata ɗa'ifa. Mutajanisain kuma su ne waɗanda suke da kusanci a makharij da sifa. To wannan mutamasilain ya rabu gida biyu, daga kalma guda ɗaya wanda yake gashi mun duba mun gani, to sai kuma wanda izo daga kalmomi guda biyu. To shine a baiti na gaba ya ce, mun yi wannan na baiti na 119. To kafin shi za mu ga cewa misalin da muka bayar ɗazu kamar su shirkikum ga kafin guda biyu, kamar su jibahuhum ga mithaqakum wanda yake ko da yake ba mutamasilai ne ba, a shaɗaɗa zuwa su wujuhuhum bi a ayunina nunin guda biyu, madada misali. To duk waɗannan misalai ne na kalma guda ɗaya da take da harufa iri ɗaya a cikinta, amma kuma ba a yi musu idigami. To harafin da ya biyo kaf ɗin a cikin salakakum da kuma manasikakum, za ku ga cewa dukkansu wato suna da fataha ne. Na biyu kuma za ku ga cewa mimun ya zo kafin kafin ɗin. Na uku kuma za mu ga cewa abin da biyo kafin ɗin ba sakin ba ne. To waɗannan abubuwa uku, idan ya zama na cewa da za a samu kalma guda ɗaya wanda harufan guda biyu suka cika waɗannan sharuɗan, to da Abu Amr ya ko kuma Susi da ya yi musu idigami. Wannan ƙa'idar ɗaya daga cikinsu ta dace da hukunci da za mu gani nan gaba a idigami na mutuƙaribain, inda yake cewa wa hadha idha ma qablahu mutaharrikun mubinun wa ba'da al-kafi mimun tahallala. Dole i zama akwai mim, kuma i zama kafin kafin ɗin harafin yana da harka. To sai kuma zo kuma yanzu kan kashi na biyu, shine a mutamathilain ɗin a kalmomi guda biyu. To shine baitin ya ce wa ma kana min mithlayn fi kilmatayhima fala budda min idghami ma kana awwala. Wanda ya kasance daga kalmomi iri ɗaya, wato mutamathilain, lalle a shigar da harafin na farko a cikin na biyu. A baiti na gaba Imam Shatibi ya ba da misalai inda yake cewa ka ya'lamu ma fihi hudan wa tabi ala qulubihim wal afwa wa amur tamathala. Wato misalin mimun shine ya alamma, kamar yadda zo a cikin Suratul Baqara, ko kuma ha'un fi huda a cikin Baqara dai, ko kuma ɗabi ala qulubihim a cikin Suratul Araf, ko kuma a cikin dai Suratul Araf ɗin alwawu afu wa amur. To wannan ya kama mana misalai na idgham mutamathilain. Su ne waɗannan misalai da ya bayar. Abu Amr ya kafa sharuɗa guda huɗu da za su hana yin wannan idgamin ko da harfan sun zama iri ɗaya.
Sharaɗi na farko shine idza lam yakun ta mukhbiran, idza lam takun ta mukhbirun aw mukhatibun aw al-muktasi tanwinahu aw muthaqqala. So na farko ta ɗin, idan harafi na farko bai kasance ta'un ta mai bayar da labari ba, ko kuma ta'un ta wanda ake ba wa labari, ko kuma tanwini ya zama ya lulluɓe shi, ko kuma wanda yake da tashdidi ko tathqili. Ya bayar da misalansu a baiti na gaba inda ya ce: ka kuntu turaban anta tukrihu wasi'un alimu aidan tamma miqatu muthila. Wato ta mukhbir kuntu turaban. To mun ga ya ce ka kuntu turaban, a nan sai mu ɗauka cewa kamar misali kenan za a samu waɗansu irinsu. To amma kalmar kuntu wadda ta'un ta biyo ta guda ɗaya ce a Alƙur'ani, kuntu turaba, babu wata a cikin Alƙur'ani banda wannan. To amma anta tukri wasi'un ɗaya ne daga cikin irin wannan, shi akwai shi da dama har guda takwas a cikin Alƙur'ani. Akwai, za mu ga afa anta tusmi'u summa cikin Suratu Yunus, akwai guda uku: afa anta tahdil umya, afa anta tukrihun nas. To kun ga mun samu guda uku wanda ta'un ta biyo ta'un, amma saboda ta ce ta mukhatib ba za a yi musu, ba za ka ce afa an tusmi'u ba, ko kuma afa an tahadi, ko kuma afa an tukrihu. Haka kuma a cikin Suratul Furqan, afa anta takunu alaihi wakila. Sai kuma na biyar kenan za mu je yanzu, shine afa anta tunqidhu man finnar a cikin Zumar. Sai na shida, anta tahkumu baina ibadika a cikin Zumar dai. Sai kuma na bakwai, afa anta tusmi'u summa aw tahdil umya a cikin Az-Zukhruf. To amma kunta akwai wurare biyar da ta'un ta biyo a cikin Alkur'ani. Wancan kuntu na ce muku shi kadai ne, amma kunta akwai guda biyar. Ma kunta ta'lamuha anta a cikin Surat Hud, da kuma a Ankabut, ma kunta tatlu min qablihi. Sai kuma a cikin ma kunta tadri mal kitabu walal iman a cikin Suratul Shura. Sai kuma ma kunta tarju an yulqa ilaikal kitab a cikin Qasas. Sai kuma na ƙarshe a cikin Suratu Maryam, in kunta taqiya. Waɗannan dai su ne waɗanda suke ta mukhadib da ba za ka yi musu, ba za a yi musu idgami ba. To in muka duba dukkansu, dukkan waɗannan, sai kuma kuntu turaban a cikin wanda dama mun faɗe shi, dukkansu za ku ga cewa ta'un ɗin sakin ne biyo ta. Afa anta, afa anta, afa anta, kunta, kuntu. To yana da nauyi a baki ka ce za kuma ka yi idigami da harafin da sakin ya biyo shi. Za mu zo mu ga inda ya keɓe hazunka nan gaba, shi ma za ku ga wato sakin ne ya biyo kafin ɗin, wanda isa ƙila shi ne dalilin da zai sa a keɓe shi. To sai kuma wuri guda da ba kunta ba ne, ba anta ba ne, amma Ta'un ta zo. Kitta, laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila cikin al-Isra. To shi ma ba za ka ce laqad kittar kanu ba, kamar yadda yake na waɗancan misalan. Sai sharaɗi na uku, wannan shi ne a kashin da harafi na farko yake da tanwini. Misalin su sun kasance kamar haka: Gafurun rahim, asifatan tajri, wahidatan ta'khudhuhum, sami'un alim, tijaratun tunjikum. To waɗannan dukkansu da tanwini ne, saboda haka ba za ka ce a dama kuma wato raɗin a gafurur rahim ta zama guda biyu. To in ka haɗa ta uku kuma zai zama ya zo da kamar maimaici ne. To sai kuma kashi na huɗu shine wanda izo da shadda, kamar haƙƙa ƙadrihi, ahalla lakum saduqatihinna nihila, harra raki'an, ummi Musa, inna nashi'ata. To tunda dama dukan suna da tashdidi, shi kuma dama idgamul kabir harafi na biyu shadda zai ɗauka. To dama ya zama na cewa kamar dama an riga ma an yi idgamin ne, tun da ya zo da shadda ba za kuma a zo a ce za a kuma yin a shigar da wani harafi ciki ba. To sai baiti na gaba ya ce: wa qad atharu fil kafi yazunka kufruhu idhin nunu tukfa qablaha litujammala. To wannan shine baiti na ƙarshe da za mu ɗauka. Wato malaman wanda suke yin idgami sun yi izhari a kaf na ihazunka kufruhu saboda ikfa'in nun kafin harafin kaf, alkaf ɗin. To kai haka domin ka ƙawata wato furcinka. To wannan kusan shine abu na ƙarshe da za mu yi bayani a kai. In kun duba wannan ihazunka, ba za ka zai nauyi ka ce ihazun kufruhu ba. Dama tun daga wato harafi na ikfa ya zo kafin kaf. Wannan shine ice idin nunu tukfa qablaha. Wannan shine sharaɗin da isa ba za a yi a shigar da, ba za a yi idgamin kafin a cikin kafin ba. To ina ganin da wannan za mu tsaya a nan, sai kuma sati mai zuwa za mu shiga mu ga waɗanda yake idgami ne mutamasilain amma kuma suna da fuska guda biyu. Sannan kuma za mu ga wuri da yake waɗansu malaman sun nuna cewa za a iya yin wa abin izhari saboda ƙarancin haruffan da suke ciki, da kuma waɗansu da ya keɓe su a ƙarshe waɗanda za su iya zama cewa ko a izhari ko a idgami. Yanzu zan kira gwani Dr. Yahuza Hussein ya mana bayani na bambancin Khalaf da Hafs.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, 'yan uwa masu bibiyan wannan karatu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci mai albarka domin ƙoƙarin fahimtar wato ƙira'o'in Alkur'ani mai girma, a inda muke bayani na bambanci tsakanin riwayatu Hafsin an Asim da kuma ƙira'a ta Hamza, musamman riwayatu Khalaf. To kamar yadda muka saba, a yau bi iznillah za mu kawo muku bambance-bambance wanda ya rage A cikin izun wala tujadilu, ko kuma a ce daga farkon sura, farkon Suratul Rum har zuwa ƙarshen shi wannan izu ɗin. Waje na farko da za mu iya samu akan abin da ya shafi farsh tsakanin Imamu Hafs da Imamu Hamza shine inda Imamu Shatibi yake cewa lil'alami naksiru ula. A nan Imamu Shatibi yana magana ne akan qauluhu ta'ala wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika laayatin lil alamin. Kalman lil alamin ɗin nan ita ce Imamu Shatibi yake nuna mana cewa akwai bambanci tsakanin Hafsu da Imam Hamza a nan, a inda ya bayyana cewa Hafsu shi kaɗai shine a cikin ƙari'ai yake karantawa ya yi wa lamun ɗin nan kisra, sai ya karanta inna fi dhalika la ayatin lil alimin, sai ya zama kalman alimina an yi wa lamun kisra ya zama jami'i ne na alim, malami kenan. To sai ya zama wannan aya ce ga malamai. A inda sauran ƙari'ai, Hamza kuma yana ciki, su kuma suke karanta da fathul lam, sai su karanta inna fi dhalika la ayatin lil alamina, sai ya zama shi kuma in an yi wa lamun fata ya zama jam'i na alam. Shine abin da ake nufi da alam, kullu mawjudin siwa Allah, dukkan wani abu wanda yake samamme wanda ba Allah ba, to shine alam. Kamar yadda a Fatiha yake cewa rabbil alamina, ma'ana duka duniyan gabaki ɗaya da dukkan halitta gaba ɗaya shine ma'anan alamina kenan anan. To wannan shine waje na farko. A waje na biyu, Imamu Shatibi yana cewa wa rahmatu rufa fa'izan wa muhassila. A nan Imamu Shatibi yana mana bayani ne akan farko-farkon Suratul Luqman, inda Allah maɗaukin sarki yake cewa a hudan wa rahmatun lil muhsinin ko hudan wa rahmatan lil muhsinin. To shi ma nan Imamu Shatibi ya nuna mana cewa akwai bambanci na karanta ita wannan wa rahma din. Imamu Shatibi ya ce irfa fa'izan. To wannan hudan wa rahma din, wa rahmatun, sai ka karanta shi da rufu'a, kai mai rufu'a sai ya zama wa rahmatun. In kai mai rufu'a sai ya zama ko dai ka mai da cewa wa rahmatun adafi ne akan huda, wanda shi kuma huda khabar ne, ai kamar an ce a hadhihi ko hadha hudan wa rahmatun, sai ya zama wa rahmatun khabar. Sai ko kuma na'am lil muhsinin. To shi haka Hamza yake karantawa, zai wa wannan ta'un din rufu'a sai ya zama hudan wa rahmatun lil muhsinin. A inda shi kuma wanda ba Hamza ba, sauran ƙari'ai haka kuma Hafsu yana ciki, su kuma suna karantawa da me? Su kuma suna karantawa da nasaba, za su karanta hudan wa rahmatan lil muhsinin. Idan an yi nasaba zai zama i'rabin shine cewa wannan hudan din ta zama hal kenan, sai ya zama wa rahma hal, abin nan matufa ne alal hal, shi kuma hal mansuba wal matufu kuma alal mansubi shi ma mansub, kamar yadda muka sha bayyanawa. Shine taujihin kira'an jumhur. Waje na uku shine gurin da Imamu Shatibi yake cewa tusa'ir bi maddin khaffa idh shar'uhu hala. Tusa'ir bi maddin khaffa idh shar'uhu hala. Kalman inda Allah ta'ala yake cewa wala tusa'ir khaddaka linnas wala tamshi fil ardi maraha. So sai Imamu Shatibi ya nuna mana akwai kira'a biyu akan kalman tusa'ir ɗin nan. Tusa'ir ya ce ka karanta bi maddin. In an ce ka karanta tusa'ir bi maddin, to gurin kawai da zaka iya sa madda shine ka sa alif bayan sadu, sai ya zama wala tusa. Sai ya ce kuma khaffa, wannan tashdidin din da yake kan ainun sai ka cire shadda din, sai ya baka wala tusa'ir. Wala tusa'ir suwa suke karantawa? Ya ce iz shar'uhu hala, ma'ana Nafi'u da Hamza da Kisa'i da kuma Abu Amr su ne suke karantawa wala tusa'ir khaddaka linnas da alif tare da kuma yi wa cirewa ainun shadda. Sai ya zama waɗanda ba su ba, waɗanda ba Nafi'u da Hamza da Kisa'i da Abu Amr ba, su kuma suna karantawa wala tusa'ir, kamar yadda shi Imamu Shatibi lafaza bihi a nan ya ce tusa'ir, sai ya zama ita ce kira'ansu, kuma Hafsu yana cikin Su waɗanda suke karantawa wala tusair khaddaka linnasi wala tamshi fil ardi maraha. Sai waje na huɗu kuma shine na ƙarshe a wannan izu ɗin, shine inda Imamu Shatibi yake cewa wa fi ni'matin harrik wa dhakkir ha'uha wa dhukkira ha'uha, wa fi ni'matin harrik wa dhukkira ha'uha wa dhumma wala tanwina an husni ni'tala. To ya ce wa fi ni'matin harrik. A nan Imamu Shatibi yana mana bayani ne akan qauluhu ta'ala alam tarau anna Allaha sakhkhara lakum ma fi samawati wa ma fil ard wa asbagha alaikum ni'amahu zahiratan wa batina. Yana magana ne akan ni'amahu, wannan kalmar ni'amahu shine sai ya ce wa fi ni'matin, sai ya karanta ta da kan cewa ni'imatin ne, sai ka karanta sai ya ce harrik. Abin nan din yadda Imamu Shatibi ya bayyana, duk lokacin da ya ce harrik ba tare da ya kaidi ba yana nufin fataha. Don haka a nan yana nufin cewa wa fi ni'imatin za ka harrik, za ka karanta ainihin wato abin da yake da sukun a nan za ka yi masa harka, ma'ana za ka karanta shi da fataha, shine wannan ainu ɗin, ainun da yake cikin kalmar ni'ima, sai ka yi mishi fataha sai ya zama ni'ama. Sannan sai ce wa zukira ha'uha, wannan ta'ul marbuta ɗin da yake ita ta'un ce ta ta'anisi, zukira an mai da shi na namiji. To daga an mai da shi na namiji zai koma ni'amahu, ni'amahu. To shine yake nufi ma'anan kaulin shi kenan wa fi ni'matin harrik wa dhukira ha'uha. Sannan sai ce wa dhamma, sannan shi kuma hawan din sai kai mai dhamma, wala tanwina, sannan kuma babu maganan tanwini, ba za ka yi mai tanwini ba. An husni ni'tala, suwaye suke karantawa da haka? Shine ya ce maka Hafsu shine an, sannan ya ce maka Abu Amr shine husnin, sannan i'tala shine Nafi'. Ma'ana da Hafsu da Abu Amr da Nafi' su ne suke karantawa ni'amahu wa asbagha alaikum ni'amahu zahira, akan cewa jam'i ne na ni'ima, jam'i ne na ni'ima. Su kuma waɗanda ba waɗannan ba, waɗanda ba Hafsu da Abu Amr da Nafi'u ba, su kuma suna karantawa wa asbagha alaikum ni'imatan zahiratan wa batina, wa asbagha alaikum ni'matan zahiratan wa batina. Haka su kuma suke karantawa. Shine ya ce suna fatakunu qira'atul baqina bi sukunil ayn wa biha'i ta'anithin mansuba munawwana ba'da al-mim. Shine sai ya zama cewa in an karanta da ni'ima a nan sai ya zama ni'ima ita ce mufrad, shine ma'ana an yi ifradinta, an maida ita ɗaya maimakon jam'i. Ƙira'an Hamza jam'i, ƙira'an Hafsu ita kuma zai zama mufrad.
Ni'imatan zahiratan wa batina. Masu sauraron za su ga cewa an samu bambanci har guda huɗu.
Kwarai da gaske a wannan baitin ba.
A wannan baitin. Kila a yi wa mutane bayani me ya jawo haka, da kuma an muka kwatanta shi da hanyar salaha, shi ma akwai kusan bambanci guda biyar.
Haka.
Ko za a yi wa mutane bayani?
Eh to gaskiya haka ne. Wani lokaci abin nan ɗin Imamun Shatibi, in kana karanta Shatibiya dole sai kana tunawa da wannan sharaɗin da ya ambata a cikin muƙaddimarsa, saboda ita ne za ka gane. Misali ya ce maka wa ma kana za diddin fa inni bi diddihi ghaniyun fazahin bi dhaka'i li tafdula. Sannan sai ya fara gaya maka kamar din wa isbatin wa fathin har zuwa ƙarshe. Cewa idan ya faɗi kalma wadda take wannan kalma ɗin ya kawo hukunci, amma hukuncin yana da kishiya, waɗanda ya haɗo kishiyoyin ya gaya maka kishiyan kaza kaza, kishiyan kaza kaza, in dai irin a irin wannan ne, ya ce to in ya faɗi guda ɗaya to ba sai ya faɗi ɗaya ƙira'ar ba, za ka gane ɗaya ƙira'ar daga kishiyarta ta hanyar waɗanda ya haɗa a matsayin kishiyoyi. Tunda har sa yi wa akaitu bainan nuni wal ya, har ya ɗaura yan uwantaka tsakanin nunin da ya'un da nasaba da bamma ne ko a'a, wa akaitu bainan nuni wal ya wa fatihihim,
nasaba da fataha.
Da nasaba da fataha da sauransu. So shi dai abin da ya nuna ma kenan. So idan ya zama ta hanyar waɗannan kishiyoyin da ya haɗa a hukunci ba zai iya ɗauka ba, to a nan lazama a kan Shaɗibi sai ya faɗi Duka ƙira'atai ne. Kaga anan sa yi maka wa fi ni'matin, yana ce maka ni'matin, ya nuna maka ya faɗi ƙira'a ɗaya. To amma ba za ka a yadda ya faɗi ƙa'idojin shi na kishiyoyi ba za ka iya gane ni'amahu cewa kishiyan ni'imatin ni'amahu ba. To don haka sai ya tashi kuma sai to bari ya gaya maka a ita wannan kalmar ni'imatin, sai ya ce maka harrik. Idan ka kalli kalmar ni'imatin duka kaf babu wani harafi da yake bai da haraka sai ainun. To tun da ya ce maka harrik, ma'ana ainun da yake da sukun shi ake so kai haraka. Sannan kuma an ce haraka, kaga tana ɗaukan bamma, tana ɗaukan fataha, tana ɗaukan kasra. To amma ya gaya maka shi duk lokacin wa haithu jarat tahriku ghayra muqayyadin huwa al-fathu. To ya riga ya gaya maka inda ya ce harrik kawai ba tare da abin nan ba, to fataha yake nufi. To shine zai ka mai da ita mai fataha. Sannan ya ce wa zukkira ha'uha, sannan an yi tazkirin wannan ha'un din, shine ta'ul marbuta ɗin nan tana ni'matin, sai ta koma ha'un. Sannan da ta koma ha'un, kaga anan sannan bai faɗi wasalin ba, sai ya ce maka me? Sai ya ce maka wa bumma. Don haka menene abin nan zaka shi ni'matin ɗin nan, shi wannan ha'un din zaka yi mishi me? Zaka yi mishi damma. So sannan ya ce maka kuma wala tanwina, sannan ba dammatai ne bane, damma ce guda ɗaya. To sai ya gaya maka kuma, sannan ya gaya maka an husaini itala. To ya za a yi ita dama ya riga ya gaya mana kalmar me, kalmar ni'imatin din ga yadda ɗaya kira'an kenan. To sai dai kawai inda kake da matsala shine maganan haraka, ya aka gano ni'imatan ne. Inda aka gano maganan ni'imatan shine saboda ya ce bumma a ɗaya kira'an bumma, to kaga ɗaya kishiyanta zai zama kenan ya ce wa haithu aqulu dhammu war raf'u sakitan fa ghayruhum bin nasbi wal fathi aqbala. Dan haka ya riga ce in dai ya ce damma to yana nufin ɗaya kira'an fata ne. Sannan ya aka yi maka gano tanwini? Saboda anan ya ce wala tanwina, tun da ya nufin yin tanwini anan, to ita waccan kira'a ita kuma tare da me? Tare da tanwini. To shine ainihin manhajin da Imamu Shatibi yake yi, kamar yadda kuma Dr. Gwani Faruku yake gaya min, ai kusan akwai wata kalma ma wadda Imamu Shaɗibi a ita guda ɗaya, ita kalma ɗaya Imamu Shaɗibi, kaga anan abubuwa huɗu ya faɗa, to ya ce akwai kalmar ma da guda biyar ya faɗa, shine kalman an yasalaha bainahuma sulha ta cikin Suratun Nisa, inda Imamu Shatibi yake cewa wa yasalaha fadmum wa sakkin mukhaffafan ma alqasri waksir lamahu thabitan tala. Kaga sai da ya gaya maka ma'ana wa yasalaha, kaga ya faɗi kalma, ya faɗi ɗaya ƙira'ar, to amma kishiyarta ba za ta faɗu ba ta hanyar kishiya, don haka dole sai ya gaya maka, sai ya ce fadmum. Don haka wannan ya'un ɗin yasalaha za ka yi mata bamma. Sannan ya ce wa sakkin, shine sadun ɗin za ka yi mai sukun ka ce yus, sai ce mukhaffafan tare da cire shadda ta abin nan ɗin za ka cire shadda. Sannan ya ce ma alƙasri, za ka cire kai kasarin wannan alif ɗin, sai ya zama wa yus babu alif. Sannan ya ce waksir lamahu, sannan sai kai wa lamun ɗin kisra, waksir lamahu, sai ya zama yusliha. Idan ka ɗauko kira abin nan ɗin abubuwan da ya faɗa a nan, nan da ya ce fadmum, ita wannan yawon ɗin sai ta zama fataha gare ta, tunda ya ce wa haisu aqulu dhammu warraf'u sakitan. Sannan nan da ya ce wa sakkin, sai ya zama wancan kuma haraka ne, wa haraka kuma mutlaqul haraka fataha ce. Sannan nan da ya ce maka mukhaffam ya zama akwai shadda. Nan da ya ce ma alƙasir sai ya zama nan akwai ithbati na shi alif ɗin. Nan da ya ce waksir lamahu, kishiyan kasara shine mai nasaba. Don haka sai ya zama an yaslaha da an yasalaha da kuma an yusliha.
يفيض القلب إيمانا ويبقى العقل حيرانا، يقول الدهر حكمته يبوح بسر ما كان.